Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, gani ɗauke da ci gaban labarinku na 'yar aikin karuwai kashi na 71. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne Auta ya buɗe baki, wayarsa ce ta ɗauki ƙara, ya duba ya gaba su, ya ce, "Mami, zan yi waya, amma kafin nan ni a wane gidan zan zauna?" Mami ta ce, "Gidan da ka zaɓa a gina maka shi ake maka, amma tun da dama yaro ne kai, ga fat guda nan za a baku a gidan nan ku zauna da amaryarka kafin mu ga kamun ludayin naka, mu ga ya za ka riƙe 'yar mutane. Idan mun ga normal sai a ƙarasa gidan ku koma. Gashi yanzu alhamdulillah, ranar da ba lakca kana zuwa ofis, har weekend ma masha Allah, saura matar ma mu ga yadda Auta zai riƙe ta." Dariya ya furta, 9 month daidai za ta haihu mami idan ina santa. Idan kuwa ba na santa, shekara 9 maybe kya samu jikan. Ya furta yana dariya. Mami dariya ta ce, "O Auta ko kunya, shi kenan za mu gani." Ta miƙe ta fita. Ba sai kira bak yana ɗagawa ya ji shi a caki, ga Salma nan tana ihu a gefensa. Ya ce, "Ka zo ka siye ta ko na aika ta lahira, ta ishe ni, ba na son ta tam." Auta ya ce, "Kai wani hauka ne wannan, muna da dangantaka ne da za ka dame ni?" Ya ja tsaki ya kashe wayarsa. Washe gari kuwa Salma ce ta durƙusa a gaban Baso, jiki na rawa, yana zaune yana fushi ya harɗa hannaye a ƙirji. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri, in dai akan na ce ka biya sadaki na ne kake wannan fushin, ka yi haƙuri, ga abincin don Allah ka ci. Ka yi haƙuri, na daina cewa ka aure ni, don Allah ka ci abincin kaji." Ya kalle ta ransa a ɓace ya ce, "Kar ki sake cewa kina sona, idan ba haka ba ba zan sake cin abincinki ba, ko mutuwa zaki ban zaki dahuma. Ana soyayya dole ne? Na ce ba na son ki dole ne? Mai ya kawai." Ƙarar tsayuwar mota suka ji a ƙofar gidansu, Auta ne ya zo, motar mata abokin Nawar ne ya karɓo bayan ya sauka a jirgi. Uban Swag cikin ƙananan kaya, wando duk a farfashe, fensil mai shegen kyau da tsada ash, sai riga fara mai dogon hannu, ya ɗora top a samanta marar hannu maroon da ash. Takalminsa sneakers mai kyau ash, wandon nan har da sarƙa a gefe ɗaya. Gashi ya zazzago shi boxers ɗinsa a waje, su mata ci kuɗi sai sheƙi take. An mata wani shegen gyara yana ƙamshi, ya fito da wayarsa a hannu ya mugun haɗuwa. Tafiyar gayu yake yana taku ɗaiɗai, ana wani bubbuɗawa irin na samari masu tashi. Sallama ya shiga gidan kai tsaye, ba sai yana ganin Nawab ya miƙe ya ce, "Bros." Yana ihun murna ya ce, "Oga cansa cansa, cau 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 sa'a dai." Ya wani yin ta ‘yan daba, Auta dariya ya miƙa wa Basu hannu suka gaisa. Sannan Basu ya jawo masa benci ya zauna, ya masa tayin abinci ya ce ya ƙoshi. Auta ya ce, "Na shigo ne, ya deal ɗinmu?" Ba sai sheƙe da dariyar murna ya ce, "Yana nan idan ka shirya." Ya ƙwallawa Salma kira ya ce, "Baki ga abokina ba ne?" Salma ta zo tana murguɗa baki, ita ba sa take so ala dole, ta durƙusa ta ce, "Ina kwana?" Auta ya kalle ta a banzace ya ce, "I am good," ya share ta. Ba sa saboda kar a ji sirrinsu ya ja Nawab ƙofar gida ya ce, "Nawa za ka siye ta?" Ya ce, "Miliyan 1, a hakan ma kafin na roƙi Baffa ya bani sai na sha wahala. Ka san ni ɗan makaranta ne, sai yadda aka yi da ni." Ba sai ya ce, "Allah mutumina, to ka gane, ka je Baffa ya baka 300,000, yayanka 300, mama ma 200, a haka za ka haɗa kuɗin a sauƙaƙe." Nawab ya ce, "Kamar ka sani, a hakan ma da ƙyar kowa cikinsu ya bani. Yanzu ya za a yi, nan da sati fa za a ɗaura aure, ka samu manya ka sanar musu. Amma kana ganin za ta yarda Salma?" Ba sai ce, "Ita ɗin banza, na karya ta kuwa. Ai ka kwantar da hankalinka, yadda na ce haka za ta bi. Kawai a yi komai na bikina sai ka bani kuɗina, ranar kuma a kai maka amaryarka." Auta ya ce, "Iyayena ne fa za su zo bincike, kar ka yi shaye-shaye please, kar a samu matsala, don ni taimakon ta zan yi, kai ma na taimaka maka, kawai ba wai son ta nake ba." Auta har ga Allah taimakon Salma zai yi, ba wani ko yana jin ta a ransa ba ne, kawai dukan da ake mata ga ta marainiya, ga shi ba su baya ƙaunarta, abin ya mata yawa, shine dalili na aurenta, amma shi kam ba abin da zai yi da ita. Ya fi so ya samu su mami su ƙyale shi, tunda idan ya yi auren hankalinsu zai kwanta. Shi kuma a hankali sai ya samu zaɓinsa, ƙatuwa nunanniya ya auro a barsa, ya sha soyayya.
Haka suka gama tsare-tsarensu da Basu da zai tafi har 20,000 ya bawa Basu. Yana komawa gida ya ce wa mami ya samu mata. Ta ce, har ka yi budurwar? Ƙarya ya ce ai sun daɗe tare, kawai ya ga ƙarama ce 19 years, tazararsu ba yawa, amma ya duba ya ga tana da hankali. Ya ba su adires. Ba sa tsabar buƙatar kuɗi da yake yi bai yi shaye-shaye ba. Ya samu Salma ya ce, Salma, aure fa zan miki. Da mamaki Salma ta kalle shi, ya ɓata rai ya ce, kin ga kar ki zubar min da damata, kuɗi zan samu, sai na samu babbar sana'a na gina mana gida, daga baya ya ce zai sake ki, sai ki dawo mu yi aurenmu mu ji daɗi. Shi ma yaron iyayensa ne suka takura masa sai ya yi aure, shi kuma baya so a masa auren dole, sai nan gaba zai sake ki ya auri zaɓinsa. Kin gani ma sai na aure ki lokacin na yi kuɗi abinmu, ya kika ci? Salma mamaki ya kama ta da tsoro ta ce, idan kana so na Basu, ta ya za ka ba wa wani ni ya aura? Ba sa a ransa ya ce, don baki sani ba ne, siyar da ke ne. Gaskiya ba ka sona, ni dai ba na son wannan yaron, kai nake so wallahi. Ta fashe da kuka, ba sai ya haɗe rai ya ce, wallahi zan karya ki. Ni na baki umarni amma ki ce ba za ki bi ba, ni fa za ki taimaka, ashe ƙarya kike ba kya sona, idan kina sona ai za ki so farin ciki na. Ki yi aktin kamar fim, kar ki sake ko ya aure ki, ki ce za ki masa fitsara, a hankali zai sake ki, kawai ki ba da haɗin kai kamar dama kina son sa. Salma tana goge hawaye tana shishiƙa ta ce, to zan yi saboda kai, amma ka tabbata za ka aure ni nan gaba? Ba sai ce ya zama dole, kawai ki yi abin da duk na tsara miki. Tana shishiƙa ta ce, Allah ba na son tafiya na barka, ba na son na yi nesa da kai har kudu fa haba. Ba sa lallaɓa ta ya shiga yi abin da bai taɓa ba, ya ce ki yi haƙuri, zan dinga zuwa ina ganin ki, ke ma za ki dinga zuwa, kar ki ji komai. Haka ya dinga lallaɓa Salma da ƙarya da gaskiya har dai ya samu ta amince za ta auri Auta, amma saboda Basu kuma da sharaɗin ana sakinta za ta dawo ya aure ta. Ba abin da kuma zai shiga tsakaninta da Auta. Mami, Baffa, Papa da Nawar suka zo gidan su Basu, sun ga gidan, sun ga Salma, kuma sun ba su tausayi matuƙa. Salma ce ta sauke su da girkinta da ruwa da lemo da ba sai siyo, ba su har da ba su tarihinsu. Amma sai ya ce, muna zamanmu da ƙanwata, ina ji da ita, ina matuƙar ƙaunarta, ina fata dama Allah ya ba ta miji nagari, kuma alhamdulillahi ta sami yaro yana son ta tana son sa. Salma dai ɗaki ta koma tana rusa uban kuka, ganin da gaske fa auren za ta yi. Ba sai da shi aka tafi cikin dangi can Jigawa. Bayan sun gama komai, Baffa sai da ya sake bincike, ya samu suna da asali mai kyau. Fafa ne ya koma ya kai kuɗin aure, aka yanke biki, saura sati ɗaya za a haɗa da nasu Sultana. Abunka da talaka wanda komai yi masa za a yi, to fa sai yadda aka yi da shi. Lefe sai da aka kawo akwati 10 cif, kaya na kece raini, komai mai daraja aka yi wa Salma. Saboda dama su mami sun shirya, dole da Auta za a yi auren, shi ya sa komai da shirinsa aka yi. Auta sai gayya yake, ba ruwansa da wani ba soyayya, bai so a gane murna yake nunawa a fili. Ya ce ranar masu yayi rawa duk da Baffa ya hana fati. Ya ce su yi bikin da kiɗa a gida, baya son taron nan. Duk wani shirin biki an yi shi, Salma dangin uwa suna ta gayyata sosai, ta ƙara haske da kyau sai ƙamshi take. Ana gobe biki, aka mata lalle mai kyau da gyaran gashi, ita ba ƙawar da ta gayyata sai Hajara kawai. Hajara suna tare, amarya ta zuba tagumi ta ce, wai menene haka ne? Wallahi ban ga abin so a wajen Basu ba da kika nace sai shi. Mutumin da sai shaye-shaye ya iya, kullum ya miki dukan tsiya, ya zage ki tas, zalunci iri-iri, menene abin so a Basu? Gashi kin samu yaro matashi kyakkyawan gaske, ga su masu kuɗi, kuma da alama yana da hankali, me kike nema? Salma ta goge hawayenta ta ce, aure kamar wasan yara, Hajara, saboda masu kuɗi su za su yi mana komai. Ki duba yadda sati ɗaya kacal aka sa bikina, kuma ni yanzu garin ya min nisa, ya zan yi da Basu kullum idan ban gan shi ba bana jin daɗi. Hajara ta ce, na ga alama baki san ciwon kanki ba. Salma, Allah ya miki canji kina hauka, ni to yaro ne fa, nawa yake? Hajara ta ce, ke kika sani, aure dai ba fashi, gobe yanzu kina gidan mijinki. Salma tana ta kuka, ita sai Basu kuma ba za ta cire shi a ranta ba.
Ango kuwa ko a jikinsa, mantawa ma yake da ita idan ya aure ta, sai idan ya ga wata daidai shi irin kalar da yake so, sai ya auri abinsa ya huta da su mami. Amma idan suka ba shi Umaira ta ƙarfi, za su sa ya fara son ta ma. Ya ce ba za a mallake ni ba, ga yayarta nan ta mallake Nawwar daga taimako, ba da ni ba autan mami. Ya ce sa'an Turabu gadon soyayya suka yi, sun iya love tun da jiyan da mamansu da abbansu suka haɗu sai soyayya. Da sun aure ka ka gama yawo, soyayyar tsiya ce da su. Ɓangaren gidan Baffa, ‘yan uwa da abokan arziki sun zo, Anti Rukayya da yaranta, haka Binta ma da yaranta, duk ‘ya'yan iya mami ne ba sa zuwa sai da dalili saboda halin uwarsu iya mami. Wise kuwa uwar ango da ita Nawwab yake shawarar bikin. Ummar Rabi, Nazifa, Nazira sai Bilkisu sun zo bikin haɗi da ganin gidan auren ‘yar uwarsu. Daga baya kuma su Umaira za su zo hutu su ma. Wise ma wasu sun zo bikin auta a danginta. Gida ya cika an gama shiri, auta uban abokai kamar me, ko ina su ne a gidan ana ta DJ, su Sultana amare su ma komai tsaf an shirya su sun sha gyara. Tun ana gobe suka fara DJ a gidan. Auta ne ya shigo, ina kallonsa a falon mami. Na yi dariya na ce angon gobe, kallo na ya ce faɗi ki ƙara. Su Bilkisu ma suna tsokanarsa. Duk inda auta ya juya tsokanarsa ake yi, Nawwar ne ya shigo. Shi ma ido muka haɗa, ya kashe min ido ɗaya, ni ma na kashe masa nawa. Auta yana kallo ya ce Allah ya kyauta. Autan mami ango ɗan banza, wallahi sai mun ga riƙonka, ya za a ƙare, cewar sta da shigowarta kenan. Kowa ya ce auta kaza kaza. Ana ta dariya, ƙasa ƙasa ya ce da Wise, mama ƙarama an goge min kayan angwancin nawa. Wise ita ma ƙasa ƙasa ta ce tun yaushe, ya ce kar ku min dariya, wallahi ƙwaila ce matar ita ma. Na yi gudun gara na afkawa zago. Muka dinga dariya muka ce ai kowa zai gani da idansa. Sirilan ta furta ka shiga uku, duk ƙarya ina ta ƙare, gaskiya auta ka faɗo. Ya ce ya na iya da ƙaddara, ɗanya ce ta dai fara alamun bura, za ta ɗan fara nuna kaɗan. Auta yana ta bamu dariya har shewa muke. Wise ta ce na siya maka man fawa auta. Auta da sauri ya ce natural, natural, mama ƙarama ni natural ne ba sauƙi. Muka dinga dariya, na ce auta kaga shaddodin? Ya ce sun yi anti, aikin iya zaɓe. Akwati guda kika mun fa na kayan angwanci. Ni ma kin haɗa min lefe, thanks. Na ce auta namu ai kaɗan ne ma. Wise kuwa takalma masu tsada ta siya a auta sun kai set 10. Ga su star an siya ma agoguna da huluna na angwanci komai an yi. Fat ɗin auta a cikin gidan aka canza masa komai da tsari. 3 bedroom ne, sama 2 bedroom, ƙasa bedroom ɗaya. Falo, kicin komai an zuba an kashe wa auta kuɗi sosai. Mami ta ce gaidin ɗanta za ta yi, sai ta ga kalar zaman nasu, amma sai take ganin kamar auta yana ɓoye mata wani abu. Washe gari ɗaurin aure, auta ya ci wanka ubansu ranar shaddarsa fara ƙal komai fari tas har hula, ya sheƙa kyau yana zuba ƙamshi. Babbar rigar ma ta matasa 'yan gayu cas da shi. Wasu ma a can Jigawa suka kwana, wasu kuma a jirgi suka tafi can Jigawa a gidan iyaye na gado cikin dangin Salma. A nan aka cika aka ɗaura auren Salma da Nawaf. A kan sadaki 300,000. Ana ɗaurawa auta sai murna kamar yana son matar ma haka yake murna. Ba sa kuma ana ɗaurawa ya ja Nawaf gefe ya ce alhamdulillah saura kuɗina. Nawaf ya masa transfer kuɗinsa miliyan 1 cas sai murna ba sai yake yi. A lokacin dangin Salma suka tattara kayanta da lefanta da abubuwan buƙata aka haɗa Salma da mata uku wanda za su raka ta can kudu gidan mijinta. Salma kuka take kamar ranta zai fita, ita duk abin da ya dame ta ba sani, za ta daina ganinsa, shi kuwa ba sa kiransa aka yi a matsayinsa na uban ‘ya wanda ke riƙe da Salma aka ce ya mata nasiha. Ya kalli Salma da ke uban kuka cikin lafaya mai kyau da tsada. Tana ƙamshi tana kuka, ba sai ce ki yi haƙuri don kutumar ubanki. Ya ɗura mata ashar su kaɗai ne a ɗakin ya ce, ki min shiru ko na farfasa miki baki, kuma na faɗa miki wallahi ki yi abin da na ce, ki yi abin da ya dace idan ba haka ba sai na kusa kashe ki. Na riga da na aurar da ke, ki nutsu ba a wasa da aure, kar ki masa eya ne ko ba ki gane ba ne.
Nawwaf abokina ne, yanzu ina son sa, wallahi kar ki saki na ji an kawo min ƙararki, sai na sassaɓa miki kamanni. Saura ya zo ya ce ki ɗan buɗa masa, ki ƙi yarda, sai na ci ubanki, shegiya mai siffa aljanu. Ki mun shiru munafuka. Salma tana goge hawaye, umarnin Baso kamar umarnin Allah haka take jin maganar Baso. Saboda su, ya ce kar na ji kar na gani, fito na raka ki mota. Ango yana bayan mota a zaune suna jiran amarya za su wuce airport. Ƙwayar Basa ce ta motsa ya ce da matan da za su raka amarya don uwar kowace gyatuma ta koma gidan mijinta. Uban waye riƙe min ita idan ba ni ba? To ba ku da amfani sai ranar ɗaurin aure. Sanda muke wahala akwai wanda ya taɓa zuwa gidanmu ya tambaya yaya muke ci muke ƙoshi, wani hali muke ciki? Babu. Saboda ba ni da kuɗi ko gidanmu ba kwa zuwa ziyara, sai idan mun ga dama mu mu neme ku. Yanzu na aurar da ita lafiya, mun rabu lafiya, kun kwaso tsofaffin ƙafafunku za ku tafi kai ta gidan miji. Uban me kuka taɓa taimaka mana? To ba shegiyar da za ta kai min ƙanwa gidan miji, ni zan kai abata da kaina, na damƙa ta amana. An ji jirgi an taho za a ci banza, na ga shegiyar da na gani a cikin motar nan. Ya juye ya kalli Salma ya ce, ke shiga mu je. Salma ita murna take da farin ciki ba su zai kai ta har can ko banza ta dinga kallonsa ta ji daɗi. Daga Baso sai amarya sai ango da wasu tsirarin abokai, tunda har baffa duk an koma ana ɗaura auren Sultana da Nasira. Su ma akan sadaki 200,000. Ana ta shagali ana ci ana sha, ga selfie ana yi ga kiɗa na tashi. Mun yi rawa har mun gode wa Allah. Basa da Salma a jirgi har garin. Aka kawo motoci aka ɗauki amarya da basanta ita kaɗai, ango yana motar Afif. Suka nufi gida wajen mami, suna shiga kiɗa na tashi, duk angwayen su Sultana an yi hotuna sun tafi. Abokan auta suna jiransa, ga motar amarya a baya. Suka shigo bayan an yi fakin, auta ya fito da zugar abokai. Duk suka taho ga kiɗa na tashi ana DJ, auta ba kunya ya shige ciki ya dinga cashewa. Muna ta masa liƙi ana dariya. Basa ne ya fito da amarya, shi ma ya shige cikin filin rawar ya ce a kashe. Aka kashe kiɗan kuwa ya ce ba ni kiɗan na aurar ta lafiya na huta da kaya. DJ da mutane aka dinga dariya ana tambaya waye haka, aka ce ai shi ne ya kawo amarya, shi ne mariƙinta. Kowa mamaki a haka ma don bai yi shaye-shaye ba ne sosai. Ba sai ce ku sa min kiɗan na jefar da ƙwallon mangoro na huta da kuɗa. Aka ce shi ma babu, ya ce to wai sai uban me, Allah na gani dama ba a so na taka. Nawab ne ya ja shi gefe ya ce za ka ɓata dil, za a ce ba tarbiyya filis. Ya ce can sade, can sade, na haƙura ko don kuɗi na su tsira. Wais ce ta buɗe wa Salma mota ta fito da ita tana guda ga amarya ga amarya. Kawai ba su mahaukaci ba wanda ya ba wa amarya ba danginsu ya silale ya fece. Sai Nawab ya yi wa waya shi tuni ma fa yana hanya ya bi mota. Nawab ya ce to, ya sake tura masa 30,000 ya ƙara kuɗin mota. Ba sai ta godiya ya koma gidansa yana murna daga shi sai mahaukaci. Washe gari dare na yi Baso ya siyo manyan gasassun kaji da yogurt guda biyu ya ba wa mahaukacin guda da madara, shi ma ya ɗauki tasa yana ci yana cewa alhamdulillahi na huta da jaraba. Haba ai na samu na wala, yarinya ta gallabe ni da ƙyar na samu mai siyanta sai shegen baƙin jini. To masu sauraro zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku na 'yar aikin karuwai. Awal Asa har kullum ni nake karanta muku, ma haɗa wani shirin.